Ba ai gwamma ya miki bayanin hanyar da zaki bi ki je Jushi ko ki je Sokoto, in can zaki tafi ya fi miki sauƙi. Idan ko umara zaki tafi to shikenan. In kika yi harama sai ki wanka tun daga gida. Namiji sai ya sanya kayan shi na harama tun daga gida. Mace kayanta da ta saba fita da su take ainihin harama. In kika je miƙati shikenan sai ki ɗauki harama kawai a zuciyarki, sai ki ƙudurta cewa za ki je umara. Bakinki kuma sai ya ce labbaika umratan. Kina cewa labbaika umratan, kin ce Allah na amsa kira, ga ni zan taho umara. Shikenan daga nan kin shiga cikin harama. Sai ki ci gaba labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata, har sai kin shiga Makka sannan zaki tsaye da wannan talbiya. In kika shiga sai ki wuce Ka'aba kai tsaye, sai ki alwala, sai ki je ki kewaye Ka'aba so bakwai. Ki fara daga maqama Ibrahim. Sannan in ki gama sai ki zo, wato za ki fara daga Hajar al-Aswad, afwan, daga Hajar al-Aswad za ki fara, ki kare a Hajar al-Aswad. Sannan sai ki je maqama Ibrahim, sai ki sallar nafila raka'a biyu, ki karanta Fatiha da kulliya ko Fatiha da qul huwallahu. Raka'a farko Fatiha da kulliya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu. Idan maqama Ibrahim bata samu ba, ko ina zaki yin wannan sallah. Sai ki je ki sha ruwan Zamzam, sai kuma ki ɗiba ki zuba a kanki, sannan sai ki addu'a. Sai kuma ki wuce wurin Safa. Kina wuce an kika hangi Safa sai ki fara inna safa wal marwata min sha'airillah. Ki karanta wannan ayar zuwa nan sai ki tsaya, sai ki ce abda'u bima ba da Allahu bihi, bari in fara da abin da Allah ya fara faɗi. Allah ya fara faɗin Safa, bari in fara da Safa. Da kin hau dutsen Safa sai ki juyo ki dawo ki kalli Ka'aba kuma. Kina kan dutsen Safa din sai ki juyo ki kalli Ka'aba, sai ki ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'ada wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Kin yi ɗaya kenan, sai ki sake maimaitawa so uku, wato so biyu kenan. Kika yi haka sai kuma ki addu'a, ki roki Allah bukatunki. Sannan sai ki gangaro sai ki tafi ainihin Marwa. In kika je Marwa ita ma ki juyo ki fuskanci saiti da Ka'aba, sai dai daga Marwa ba za ki hangi Ka'aba ba saboda akwai katanga wadda ta sha makance wurin, musamman yanzu ma suna kan aikin faɗaɗa wurin. Sai ki fuskanci saitin Ka'aba, sai ki sake irin wannan, sai ki kewayo, sai ki dawo kan Safa. To daga Safa zuwa Marwa shine ɗaya, daga Marwa zuwa Safa shine biyu, daga Safa zuwa Marwa uku. Haka zaki daga Safa zuwa Marwa, ƙarshe sai ki ƙare akan Marwa. Kina ƙare akan Marwa shikenan, sai ki je ko gida ko wani wuri, sai ki samu gashin kanki, tunda mace ce ke, sai ki dan datse shi kaɗan haka kamar gwargwadon girman yatsa. Amma in namiji ne so samu yayi aski wa ƙwaryan molo ko kuma yayi kwaskwas, wato ya rage ainihin abe, ya rage gashin shi haka. Wannan ita ce ainihin umara. In kika haka shikenan kin yi umara. In ba ci kowa ba ne, cikin awa ɗaya zaki iya gama umararki. Kina gama shikenan sai ki hau jirgi ki dawo Najeriya. A ce hajiya ba jiya jiya mai gaisa ba, ki ce na je na yi umara na dawo. Ina fata an gane. Wannan ita ce umara. Allah ya taimaka. To wani rubutun da ya gashi nan sai na yi nazari. Wannan tambaya akan mace mai shayarwa ai an daɗe ana ta yin ta ko? Wato amma sai dai wannan tambaya abin da ake cewa mace ce mai shayarwa da azumi sai ta makara. Wato in dai da za ta yi sahur za ta iya azumi, amma in ɗore ne fa to ba za ta iya azumi ba. Shikenan sai ta ainihin ci abinci. In ta ci abinci sai ta ba da sadakar abinci a madadin wannan ainihin azumin da bace ba, saboda nauyin shayarwa ko nauyin ciki ya hana ta yin ainihin azumi din. Wata ta ce mace ce take fama da matsalar istihaba sama da shekara 3, wato jini yana zuba a farjinta ba na haila ba har shekara 3. Ta ce tana nan tana bacci, wata ran sai ta mafarki wai ga wani ya zo mata ya ce mata shi ma yana da yar uwa da ta yi fama da irin wannan matsalar ainihin. Wai sai ta bi wannan hanyar ta nemi magani, kuma tana maganin ta hanyar sunna. To wai mecece shawara? Kun san aljanu in suna son su batar da mutum, in suka sa mai cuta sai su zo su bashi maganin cutar, sai kuma su ce ya ci gaba da bayarwa. Wannan mataki ne na batarwa. Mai yiwa ita da ta fama da wacce matsalar da farko aljanu ne suka zo suka kawo mata magani, kuma wai sai a ce ta hanyar sunna. In dai har aljani ne ya ba da magani to babu maganar sunna, akwai hadari a ciki. Amma in dai shawara ake nema, akwai hanyoyi da ya kamata a ba a shari'ar musulunci dangane da matar da take fama da irin wannan.
In ma dai ta rinka samun garin habbatu sauda tana zuba a cikin zuma tana sha da safe cokali 2 kafin cin abinci, da daddare cokali 2 bayan cin abinci. Ko kuma ta ainihin rinka karanta Fatiha kafa 7 tana tofawa a ruwa tana wanka safe da yamma. Insha Allah ta'ala za ta samu sauƙi. Wai idan yaro yawa mutum tumbuɗi ko amai, wai sai an sa ruwa, najasa ne? Tumbuɗi ba najasa ba ne jama'a, amai ma ba najasa ba ne, sai in ya canza yana wari irin warin da za a ce ya fita daga yanayin shi. Amma misali yaro ne ya ci abinci, abincin bai riga ya canza ba yadda aman zai rinka wari, sai amayar da shi, ba najasa ba ne, sai dai za ki iya wankewa saboda tsafta. Tumbuɗi da yara suke yi ba najasa ba ne, dan ya zuba a jikinki sai dai ki wanke saboda neman tsaftacewa kawai. Na'am. Wannan kuma ta ce ana bi layi layi a karɓi passport da sunanka, wai za a baka rancen kuɗi, ka faɗi abin da kake so sai a baka rance, a faɗi yadda za ka biya, ya halatta? In dai ba wata muguwar manufa. Amma me yasa ake bin ku ana cewa me yasa ba zo wurin mu ba, mu da muke son miliyoyin daloli? Sai a zo ke da kike son yar 5,000 ko 3,000. A ina ake haka? A nan Zaria ne? Ku ce musu su zo za mu ci bashi, amma dala biliyan 1 za su ba mu. In dai har ba za a ɗora ruwa a ciki ba, ya zama taimako ne, shikenan. Amma an baki 20,000 a ce za ki biya 22,000 ko 30,000, wannan haramun ne. Eh, small scale industries kenan, yan ƙanana ƙanana ko? Yawwa, ba irin mu ba kenan. Ni da nake so in yi wurin da za a rinka kera kwamfuta a Zaria, a sa mata bazazzagiya, sunan kwamfuta kenan bazazzagiya. To kun yan ji ba shine ai ibadullahi dai masu dan neman na hada tumatiri. Ta wata ta ce ai musu bayani game da sallar walha. Sallar walha ana yin ta ne daga lokacin da rana ta ɗaga daga sadda ta fito zuwa daidai ta kai girman taɓarya, ƙarfe 7, ƙarfe 8 har zuwa tsakiyar rana shine lokacin ta. Raka'a 2 ce mafi karanci, mafi yawan ta raka'a 8 ce. Kuma sallah ce mai girma, sallah ce ta bayan Allah waɗanda ke koma zuwa ga Allah. Haka wacce da take tambaya dangane da sallar tahajjud, wadda take jin muryar ladan ta hanyar loudspeakers za ta iya bin sallar tahajjud daga gida, ya halatta, amma ga haƙƙin mace banda namiji, domin ita mace dama ba dole ba ne ta zo sallah a cikin masallaci. To in tana jin muryar liman ko sallah azhar ce za ta iya yi a gida, babu laifi in dai mace ce, amma namiji in yayi babu sallah. Dalilin wannan shine as-sayyida Aisha ta tsaya a cikin ɗakinta tana jin murya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ana sallah sai tana bi, to babu laifi ainihin a haka. Haka Asma'u ta zo ita ma ta bi. Wannan ta ce hukunci take tambaya na wadda ke haɗa sallah a zahar da la'asar da magariba da isha, idan da larura ce ta rashin lafiya kamar jini na istihaba, ko larura ta rashin lafiya, ko larurar tafiya, ko larurar ruwan sama, ya halatta, ko kuma wani abu da ya bujiro. Amma in ya mai da shi ɗabi'a ko ta mayar ɗabi'a, kullum haɗa sallah a zahar da la'asar take, kullum haɗa sallah magariba da isha take, to babu shakka wannan ba addini ba ne, ɓata ce. Allah kiyaye. Wannan ta ce to sun ji wa'azi akan cewa maganin mata babu kyau. To wai idan kishiyarta tana safa, kishiyar tana sha, to ita kuma wadda ba ta sha kada mijin ya zo ya tsane ta. To ya ƙi ta, a ƙarya ne, ita ba ta ke ta sha, ke kuma ki bi irin waɗancan shawarwarin da muka baki na gayu da ado da iya magana da iya ladabi da gyara girki da tsafta da abubuwa dai ga su nan, nan da nan sai ki ga ita nata fake ne, jabu ne, ke kwana ki tabbas ne. Allah ya taimaka.
Wannan addu'ar da ta faɗi a maimaita, ban gane addu'ar ba. Subhanallahi wa bihamdihi. A to wannan kan ai ga ta a cikin littafin kuma a rubuce, ai ba sai an maimaita ba.
Malam, marasa littafi.
A marasa littafi sai su saya. Nawa ake sai da littafin ne naku? To 200 jama'a, ai sai a daure a siya 200.
Ba zai iya karanta ba, malam.
To sai dai haka kuma subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa midada kalimatihi, ko haka ne, wa zinata arshi wa rida nafsihi wa zinata arshi.
Malam, kamar akwai wata riwaya na ga ba haka yi.
Eh, ai dama ya zo da lafuza daban-daban. Riwayar duk da ke gani kika haddace, insha Allah za ta zama daidai. Amma ina son kusan wannan hadisin na Juwairiya shine aka ruwaito shi da wata riwaya munkara, aka ce Safiya ce, kuma aka ce wai annabi ya wuce ta da tsakoyi a gaba tana yi, dan haka wai da haka wasu suke kiyasi na carbi. Wannan riwayar munkarar riwaya ce, ku karanta Silsilatul Ahadith Dha'ifa mujalladi na 2. Wannan ta ce wace budurwa ce za ta iya sa turare kuma ta fita da shi? Wannan ta ce kuma an ce wai da mai suna Umar da mai suna Faruk wai duk ɗaya ne. Budurwa dai babu wata budurwa a duniya da ya halatta ta sa turare ta fita da shi. Ta iya yiwa ta ce to ai ita yanzu ba ta da miji. Na'am, ba ta da miji, amma ta zama balagaggiya, dokar da ta hau kan babban mace ta hau kanta. Ta iya yiwa ta ce to ai tana so ta jawo hankalin maza ne don su ainihin taho su aure ta. Wannan ma ba hujja ba ce. Wato abubuwa ne waɗanda an kauce wa tsari na addini jama'a. Wannan tsari da aka kauce na addini shine duk ya saka mu a cikin wannan. Kun ga 'yan mata a Makka da Madina ko? Wallahi ko ƙunshi ba sa yi, ba sa shafa mai. Haka zaki ga kafar ta fara kwal, ba ta sa komi, ba sa sa gazar, ba sa sa jan baki. In kuka ga ta yi haka sai in tana zaune a gida. Har ya zama wata ɗabi'a ta 'yan matan Makka da Madina, zaki ga kafafuwansu ba sa sa, babu ƙunshi gaba ɗaya. In aka yi musu magana sai ta ce ƙunshi sai wadda ta yi aure. Ai asalatan ba haka abin yake ba, tsoron kada ta bayyana adon ne. Inda za ta yi kunshin sai ta kawo safa ta sa, ko kuma ta sa wa dogon riga ta rufe, shi kenan ya isa. Yadda ya kamata shine in baki da miji kuma baki da wanda yake neman ki, matsala ta ƙare. Ran da kika samu wanda yake neman ki ne zai zo wurin ki, a ran nan sai ki caɓa ado ki zauna ki jira shi. Abin da shari'a ta nuna kenan. Dan ba zai yiwu ya zo ganin ki kuma ki fito da hijabi ba. Malama ga kuɗin sallah ga ake cewa ne, menene yan tashe suke cewa, malama ga kuɗin toshin ki. Yaushe za a zo taɗi wurin ki kuma ki fito da hijabi da niqabi da safar hannu? Yau sai ku zauna ku yi ta tilawa kenan, ai ta zikiri kawai bukuratan wa asila. Amma magana ki sa turare in zaki fita bata taso ba. Sannan sunan Umar da sunan Faruk duk ɗaya ne, amma shi Faruk laƙabi ne ga shi Sayyidina Umar, dan haka ba kowane Umar ne Faruk ba. Ina fata an gane. Yau kowane Umaru ne ba a ce mishi Musa Yar'adua a ce shugaban ƙasa? Dan haka ba kowane Umar ne Faruk ba, sai dai mutane ne kawai sun saba wannan. To saboda yadda lokaci ya ƙure, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba. A yanzu za mu ainihin tinkari tambayoyi insha Allah. Kamar yadda nake faɗi dangane da tambayoyin nan, don Allah a ji tsoron Allah, tambayoyin nan a rinka yi mana tambayoyi kar su zama akwai na tsogala. Dan abu ya haɗa ki da kishi yake a jiya da daddare sai ki rubuto dan a zo a yi wa'azi akan ta, ki ce yauwa ai yau malam ya jawo aya akan ta ma na more yau. In kika yi haka ba ki ji tsoron Allah ba, ki dai ji tsoron Allah don Allah. Allah ya taimaka. Wata ta ce don Allah tana roƙon mu gaba ɗayan 'yan uwa musulmi mu taya ta da addu'a akan yin ibada akan lokaci, wato shaiɗan yana ainihin rinjayarta. To muna taya ki da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin kwaranye wannan shaiɗani kuma ya raba ki da shi. Sannan muna baki shawara da yawan karatun Alƙur'ani da yawan sauraron Alƙur'ani.
Da kuma daina saurare na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe irin waɗannan waɗanda su suke jawo shaiɗanu ɗin. Allah ya kiyaye. Amma a musulunci idan mutum ya rinka samun kanshi game da kasala dangane da ibada, wani lokacin zaki ji sai kin zo zaki alwala sai ki ji bacci ya fara damun ki, yana faruwa. Sai lokacin sallah yayi sai ki ji kina jin daɗin bacci a lokacin, sai ki ji garin ya fi sanyi, duk shedan ne. Irin wannan in yana faruwa ki rinka yin ta'awuzi kafa uku kina tofarwa hagu gare ki. Misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ki tofar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ki tofar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ki tofar. In ba ku manta ba, jiya mun karanta wani hadisi da aka ce mala'ikan da ke rubuta ayyukan alheri yana nan a dama. To a hagu din ai kasantuwar ba komai shi yasa shedan ke tsayawa a nan yana fitinarki. Dan haka in kika yi wannan ta'awuzin sai ki rinka tofarwa hagu gare ki so uku. Shine Allah ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Bayan Allah masu tsoron Allah idan shedan ya ainihin wato taɓe su sai su ainihin faɗaka, sai su tuno Allah, da sun tuna Allah din shikenan sai ku ga sun dawo cikin hayyacinsu. Ku yawaita karatun Alqur'ani jama'a, kuma karatun Alqur'ani kakkire na ko qul huwallahu da falaki da nasu ce kika iya, Qur'ani ne darajar duk tana nan, ki rinka karantawa. Sannan don Allah duk wanda take da irin shedanin kasusuwan nan na drama na su Ibro da waɗannan shedanin ƴan matan Kano, Allah ku je ku rugurguza waɗannan kasusuwa, babu alheri a cikin su wallahi sai sharri. Lalle ku ji tsoron Allah akan haka. Yanzu kun ga wannan fitinar ko har ta fi yawa a Makka fa. Yanzu ƴan matan Hausa na Makka har da Larabawa yanzu irin waɗannan kasusuwa da sidinan nan sun ma fi yawa a Makka, saboda can ba a ɗauke wuta, ko kwanan ko kin aro ma sai ki kwana uku ba a kawo wuta ba, amma can ba a ɗauke wuta. Sai ki je gida guda ki samu mata kamar guda 40 baƙaƙen fata da Larabawa da Indonesia, ba sa jin Hausar fa, amma sai ku ga sun sa suna kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. To wannan dai fitina ce. Wannan tana magana dangane da ainihin wato labule ne mai hoto. Labule mai hoto ta ce yana da raga-raga, babu laifi ta zagaye ainihin ɗaki da shi, idan dai har hoton ba na halittu ba ne na masu rai, wato ba hoton mutane ba, ba tsuntsaye ba, ba dabbobi ba, ba ƙwari ba, a ce hoto ne kamar na Ka'aba, ko hoto ne na mashin, ko hoto ne na wata mota, ko hoto ne na bishiya, ko hoto ne na yashi. In kin kewaye ɗaki da shi babu komai a wannan babin. Sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a idda ba ƙofa ba, ba windo ba, a sa mata labule a wurin. Ku kiyaye wannan. Duk inda ba ƙofa ba ce ba windo ba ne, Annabi ya hana a kawo labule a lulluɓe. Annabi ya ce ni ba a umarce ni da lulluɓe ƙasa ba. Ma'ana irin wannan cotton board da ake sawa a sa labule ku ga an sake shi ya rufe bango kawai, ko a sa dadduma haka ko wani abu, wannan ya saba ma shari'ar musulunci. Allah ya kiyaye. Na'am. Wata take tambaya ko ne yake tambaya wai masallacin da ake wazifa ya halatta a yi sallah a cikin shi? Wazifa addinin Tijjaniya ne ba addinin musulunci ba, ba Annabi Muhammadu ne ya zo da shi ba. Tijjani ne ya zo da addinin wazifa a cikin ya kawo a cikin addinin shi na Tijjaniya. To kun ga ko bai yiwa ane wa Tijjani addini a cikin masallaci kuma ane wa Allah. Lallai ne dai sai ya zama a barwa 'yan Tijjaniya addinin su su yi a cikin wannan masallaci, addinin musulunci kuma a yi shi a ɗakin Allah da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci ɗakin Allah ne, ba a kiran wani a ciki. Ma'ana kamar yadda ba a kiran sunan wani a ciki, ba a ɗauko ibadar da wani ya kawo ainihin a ce wai za a yi ta ga Allah a cikin wannan. Wannan tambayar ina fahimtar kamar ƙarashin irin tambayar da aka yi mana ne cewa mace ce tana bin limanci daga gida, to amma sai ya zama an samu saɓani tsakaninta da liman. Ita tana ɗaukar cewa yanzu ruku'u za a je, ashe su har sun yi ruku'u za su tafi sujuda ne. To yanzu ya za ta yi kenan? Sai a tsanaki sai ta yi ruku'unta.
In ta ruku'un sannan sai ta sujuda, ma'ana an sake ta daga sallar kenan, daga nan ba sauran kuma ta ci gaba da bin su. Na'am. Wasu tambayoyin kamar yadda